Da kuma za mu tattauna batutuwan da suka shafi siyasa, shirin siyasa a kuma jam'iyyar PDP. Sanin kowa ne a yanzu haka zaɓe na tunkarowa na shekarar 2023 bayan an yi zaɓen hukumanci zaɓukan fidda gwani. Hakika jam'iyyar PDP ta tsayar da Atiku Abubakar a matsayin ɗan takarar shugabancin ƙasa, inda kuma ta tsayar da Dr. Ifeanyi Arthur Okowa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa. Wannan zaɓe da aka yi na ɗaukar shi kansa gwamnan jihar Delta, wato Dr. Ifeanyi Arthur Okowa, a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar PDP, za mu iya cewa ya bar baya da ƙura, duba da akwai wanda ya tsaya neman takarar shugabancin ƙasa a jam'iyyar ta PDP, wato gwamnan jihar Rivers, wato Nyesom Wike, da kuma bai samu nasara ba, yayin da Atiku Abubakar ya samu nasara. Haƙiƙa Wike ya yi ƙoƙari matuƙa wajen ganin an ɗauke shi mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar ta PDP, amma kuma a ƙarshe Atiku Abubakar ya ɗauki shi Dr. Ifeanyi Arthur Okowa a matsayin mataimakin shugaban ƙasa wanda zai mara masa baya a zaɓen shekarar 2023. Haƙiƙa al'ummar arewacin Najeriya da na Najeriya sun yi mamaki matuƙa a lokacin da aka ce an ɗauki gwamnan jihar Delta. Ana kuma ta bincike a gane menene sahihancinsa, ingancinsa da kuma abubuwan da zai iya yi idan har jam'iyyar PDP ta samu nasara a zaɓen shekarar 2023. Hakan ya sa muka karɓi baƙuncin wato sakataren hukumar alhazai, ko kuma in ce shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Delta, wanda kuma za mu tattauna da shi, da kuma jigo ne a tafiyar gwamnan jihar Delta, wanda ya daɗe ya yi gwagwarmaya a siyasa da kuma gwamnatin jihar Delta. Ya yi gwagwarmaya, yana da tarihi, ya yi shura, ya yi suna a gwagwarmaya wajen tabbatar da cewar an samu sahihan shugabanni a jihar Delta, wanda hakan ne ya sa shi ma ya kai ga nasara ya samu shugabancin riƙon hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Delta. Da kuma za mu tattauna da Alhaji Auwalu Tukur, wanda jigo ne a tafiyar shi gwamnan jihar Delta. Alhaji Auwalu Tukur, mune maka barka da kasancewa a wannan tasha. To Alhaji Auwalu Tukur, za mu so mu ji yanzu haka jam'iyyar PDP an gama zaɓen fidda gwani, an kuma shiga zaɓe ya tunkaro. An fara shiga lokacin da za a shiga yaƙin neman zaɓe, ga kuma abubuwa da suke faruwa. Ya kake ganowa jam'iyyar PDP kasancewar an tsaida Atiku Abubakar a zaɓen da aka yi a baya? Atiku Abubakar an tsaida shi a baya, shi kusan zango na uku kenan wannan ana tsaida shi, wanda kuma a yanzu haka ake ganin cewar zai iya kai ga nasara, amma suna ganin cewar akwai maza a gaban ka, za mu iya cewa kamar yadda jam'iyyar APC ita ce take mulki, ga kuma ta ɗauko a Bola Tinubu, an ga yadda aka yi abubuwa da sauransu. Ya kake kallon jam'iyyar PDP a zaɓen shekarar 2023?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام alaikum masu sauraron mu wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai, kamar yadda ka yi bayani, a yau dai a Najeriya kowa ya san halin da ɗan Najeriya yake ciki. Ba abin da ɗan Najeriya yake so ya gani ya ga an samu canji mafi alheri, canji mai canja canji, canji wanda ɗan Najeriya zai ji daɗi ya wata. Yau in ka kula, ɗan Najeriya yana cikin wani matsanancin hali na yunwa da talauci da kuma rashin tsaro. Yanzu haka idan za ka je nan Kaduna kana tsoro, nan Kaduna hankalinka a tashe yake. Kilomita nawa ne? Bai wuce 300 ba, amma hankalinka a tashe yake. Balle ka nufa Abuja kana tsoro kada a halaka ka ko a kama ka. To kaga 'yan Najeriya sun tsinci kansu a wani hali wanda ba su taɓa mafarkinsa ba a duniya. Saboda haka suke ganin yau insha Allahu ba wata mafita da ya wuce PDP. Yasa kusan za ka ga 'yan Najeriya suna tururuwa suna komawa PDP. Yanzu jiya jibi Daura mahaifar Buhari, yadda aka yi tururuwa jama'a suka fito kwansu da kwarkwata.
Aka dawo jam'iyyar PDP. Kuma kwanan nan an yi zaɓe, ai an yi zaɓe, gona mai ci a jihar Osun, ko PDP ta ci, ta yi kaye mai kyau. Wannan ya nuna maka cewa 'yan Najeriya suna buƙatar PDP, saboda sun tsinci kansu a wani mugu-mugun hali wanda ba su taɓa tsammanin haka ba.
To, a kusan wannan batu da ka yi, ina ganin cewar ya kamata mu duba abin da za mu iya cewa ita jam'iyyar ta PDP ita kanta akwai abubuwa a tattare da ita. Abin da nake nufi, nake so in ce jam'iyyar PDP akwai abubuwa a tattare da ita. In ka kula, jam'iyyar PDP tun lokacin da aka dawo mulkin demokuraɗiyya a tarayyar Najeriya, jam'iyyar PDP ita ce take mulki. Kuma jam'iyyar PDP ta kwashe shekaru tana wannan riƙon Najeriya, wanda har wasu suke zargin cewar shi kansa wannan matsalolin tsaro da ake fama da shi a Najeriya, jam'iyyar PDP ita ce ta asasa shi, wanda kuma yanzu jam'iyyar ta PDP tana so ta dawo. To, ya kake ganin wannan abu da ake wa jam'iyyar PDP, wanda ake ganin ita ce ma asalin da ta sanya aka shiga waɗannan matsaloli a Najeriya?
Jam'iyyar PDP ba ita ta kawo talauci ba. Lokacin da ake Da matsalar tsaro duka.
matsalar tsaro.
Matsalar tsaro ai bai kai haka ba. Bai kai ga kana gidan ka zuwa ɗauke ka ba. Bai kai ga kana gona ba a zuwa kama ka. A kama ka, a kama 'ya'yanka, a ƴarka fyaɗe, a ɗauke matarka. Ba mu taɓa ganin irin wannan ba. Zamanin jam'iyyar PDP nawa kake sayan buhun shinkafa? Naira 7,000 ne. Yanzu buhun shinkafa kusan 40,000 ne. Taliya naira 60 ake sayar da taliya, naira 50, naira 60. Yanzu taliya naira 450 ne. Taliya ƙwara ɗaya. Jam'iyyar PDP ba ita ta kawo wannan al'amari da ake ciki ba. Wannan al'amari dai muna roƙon Allah, Allah ya kawo sauƙi. Kuma insha Allahu idan jam'iyyar PDP ta kafa gwamnati za a samu canji. Alfarma Annabi.
To, Alhaji Awal Tukur, a baya idan muka duba wannan zaɓe da aka yi na fidda gwani, akwai yawancin mutane da suka fito takara daga arewacin Najeriya. Akwai shi kuma gwamnan jihar Rivers, wanda ƙarfinsa ko kuma in ce karansa ya kai tsaiko a cikin wanda suka zo suka jera, wanda shi ne ma ya zo na biyu, wanda kusan aka tsallake shi aka ba wa gwamnan jihar Delta, inda kuma nan ne kake aiki da kuma kai ne kake cikin jigajigan yaƙin neman zaɓensa ko kuma makusantansa. Ya ka kalli wannan zaɓe da aka yi a wannan lokaci na ɗauko gwamnan jihar Delta aka ba shi wannan muƙami na ya riƙe a matsayin wanda za a buga da shi a matsayin mataimakin shugaban ƙasa a jam'iyyar?
Wato zaɓen da aka yi a PDP, ka san dai an yi zaɓe fi sabilillahi, an yi zaɓe kowa ya gani, ba wata kwana, ba wuri-wuri, babu komai. An yi zaɓe, mai girma Wazirin Adamawa ya ci zaɓe. Kuma idan ka ci zaɓe za ka yi aiki da wanda ka ga za ka iya aiki da shi ne. Ba za ka ɗauko wanda ba za ka iya aiki da shi ba. Ko kai ne nan, idan kana da gidan gona ko wani wuri naka, za ka duba waɗanda za ka iya tafiya da su ne. Ba za ka ɗauko wanda ba za ka iya tafiya da shi ba. Abin da ya faru kenan. Ya ga gwamnan Delta mutum ne mutumin kirki, mutum ne mutum mai nutsuwa, mutum ne ba mai hayaniya ba, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai gaskiya. Shi yasa ka ga ya ɗauko shi saboda ya duba irin ayyukan da ya yi a baya. Da farko dai fara siyasarsa ya yi kansala, ya yi ciyaman na local government, ya yi sakatare na local government, ya yi ciyaman na local government. Sa'ilin nan ya zo ya yi kwamishina sau uku daga 1999 zuwa 2007. Ya zo ya yi sakataren gwamnati, sannan ya zo ya tafi Senate. Daga Senate kuma ya zo ya zama gwamna. Yanzu yana tenuwa ta biyu kenan. Baka taɓa jin sau da wani hayaniya ba ko ta scandal. Babu shi. Shi yasa ya duba ya ga cewa lallai zai iya tafiya da gwamnan Delta. Shi yasa ya ɗauko gwamnan Delta. Ai ba za ka ɗauki mutum mai hayaniya ba wanda zai fitine ka ko zai dame ka. Za ka ɗauki mutumin da in ka ɗauke shi za ka je ko bacci kake baka da wata damuwa, baka da wata fargaba, baka tunanin wani abu zai faru. Shi yasa.
To amma har yanzu duk da haka Ko a makon da ya gabata mun ga yadda ake ta fataucin shi a faɗa shi Wike, gwamnan jihar Rivers, a jam'iyyar APC, da shi kansa Turakin Adamawa Atiku Abubakar, ana ta turga-turgan gudun cewar kai ya zame daga jam'iyyar, domin shi kansa har Sule Lamido ya fito ya yi maganganu. To duka da waɗannan abubuwan, kana kallon cewar shi Wike a kasancewarsa a haka yana kan katanga, shi bai ba ku haɗin kai ba, shi kuma bai fita ba, ba za a samu matsala ba a zaɓen shekarar 2023?
Insha Allah ba ma tunanin za a samu wata matsala, domin kamar kai ne kana da gida da yara da yawa da 'ya'ya da 'yan uwa da ƙanne da sauransu, dole a ɗan samu wani ɗan matsala yau da gobe. To kuma insha Allah ana ƙoƙarin a gyara wannan lamari. Kamar yadda mai girma Alhaji Sule Lamido ya yi bayani, in kai ba a yi mai laifi ba, ba laifin da aka yi.
Duk da ƙin bashi matakarar mataimakin shugaban ƙasa da
To an rubuta za a bashi ne? Ai ba a rubuta cewa To ko kai na biyu ko kai na biyu, kai da ka zama shugaban ƙasa, kai ne kake da alhakin zaɓo wanda za ku yi tafiya tare da shi.
shi ya na biyu da aka yi.
Constitution ta baka dama ka zaɓo wanda kake ganin ya dace zama mataimakin ka.
To idan ka duba, ana duba shi zaɓe ai al'umma ne suke yi shi, kuma yawan al'umma shi ne yake sa mutum ya ci zaɓe. Idan ka duba mutanen da suke wannan ɓangare naku, kamar da kuma kamar za mu ce shura ko kuma popularity na shi Wike, idan za ka ɗauko kamar shi gwamnan Delta Ifeanyi Okowa, za ka haɗa su ka ce waye fi jama'a a wannan yanki, kai a ganin ka wane ne ya fi jama'a?
Ai gwamna Wike iyakacin sa Rivers, iyakacin sa Rivers. Gwamnan mu kuwa ka duba jihar Edo da Delta a haɗe take da ga mu ga nan ɓangaren ga Bayelsa, duk muna haɗe ne. Kaga jihohi uku nan muna haɗe. In ka duba shekaran jiya, jihar Cross River, jama'a sun fito sun yi dafifi, sun nuna goyon bayan su, kusan mutanen jihar gaba ɗaya suka fito suka nuna da suka yi dafifi, suka nuna goyon bayan su ga mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar da kuma Dr. Ifeanyi Arthur Okowa, gwamnan jihar Delta. Baka gani ba ne yadda aka fito garin aka cika jihar Rivers, Cross River, Calabar? Jama'a South South suna goyon bayan Atiku. Atiku mai jama'a ne. Atiku kusan yaro da babba ɗan Najeriya ya san Atiku, kuma yana son Atiku, domin kowa san Atiku mutum ne da ya yi nasara a ɓangarori da dama na rayuwa. Yana da kamfanoni da kuma ya samu ci gaba tun da yana kwastam har ya zo ya bar aikin kwastam har ya zo ya shiga harkar siyasa. An san mutum ne mai ƙwazo, mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai son jama'a, kuma mutum ne mai sauraron koken jama'a. Shi yasa kaga a koda yaushe PDP take fito da shi, kuma mun ka san PDP tana nasara. Kai dai kurin dai a bar sha'ani.
To amma idan ka duba kamar shi wannan zaɓe na shekarar 2023, akwai ƙalubale a dukkanin sassa shida na wannan ƙasa. Domin idan ka duba ka ga, idan ka ɗauki shi Peter Obi da ya fito daga jam'iyyar Labour Party, yana wannan yanki wanda za mu iya ce shi kansa kasancewarsa a nan akwai tarnaƙi da ƙalubale. In ka duba ka tafi a shi kansa Bola Ahmed Tinubu, yankin da ya fito akwai ƙalubale. Idan ka taho nan arewa, akwai mataimakin shugaban ƙasa na jam'iyyar APC. In ka zo Kano, akwai ɗan takarar shugaban ƙasa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP. Kuma akwai wasu abubuwa waɗanda suke a canje-canje ko sauye-sauye na ra'ayoyi da ake gani a ƙarƙashin ƙasa akan cewar shi kansa gwamnoni da suka mara baya ga shi Bola Ahmed Tinubu na arewa su suka fi yawan jihohi da suke da gwamnoni a ita jam'iyyar APC kenan. Amma na ga kana nuna cewar kamar duka waɗannan abubuwan akwai dama, akwai kuma kuna ganin cewar za ku kai ga gaci, za ku samu nasara a zaɓen 2023. Ba ka kallon duk waɗannan ƙalubale ne a wannan jam'iyya taku?
Insha Allah ba ma tunanin wani abu. Insha Allah PDP za ta yi nasara. Ai in ka duba 2015, PDP ce ta fito, amma kuma da ke jama'a suna ra'ayin Buhari, kowa ya zaɓi Buhari. Gwamnoni yawanci ajin na PDP ne. Gwamnoni ƙuri'a sa ɗaya ce, gwamna ƙuri'a sa ɗaya ce. Jama'a suke zaɓe, talaka suke zaɓe. Kuma insha Allah yar manuniya ta nuna cewa jama'ar Najeriya suna tare da PDP, suna tare da Wazirin Adamawa, Suna tare da Dr. Arthur Ifeanyi Okowa. In Allah ya so ya yarda, albarkacin Annabi, za mu kai ga nasara.
To, idan muka koma mu duba kasancewar ya yi tun daga matakin ƙasa ya fara, ya yi ciyaman, ya yi sakataren, ya yi kwamishina a ma'aikatar noma, ya yi abubuwa, ya yi sanata, ya yi gwamna. To, yanzu idan aka ce ka faɗi irin Najeriya, kamar ba jiha ba ce ba. Najeriya ƙasa ce da take da faɗi, Najeriya take da yarurruka iri daban-daban da mutane iri daban-daban. Ya kake ganin cewar shigowarsa a dama da shi wajen idan a misali wannan jam'iyya taku ta ci mulki, ya kake ganin cancantarsa da dacewarsa akan samar da ci gaban wannan ƙasa tamu?
Wato da za ka je jihar Delta, duk wannan zai baka amsa. Kaga ayyuka da i na ci gaba.
Kamar wane iri?
Kamar yin tituna, ya yi tituna da dama, ya gina asibitoci da dama, ya yi makarantu da dama, musamman vocational and technical school, ya taimaka wa marasa ƙarfi, ya sa sun koyi sana'o'i, an ba su abubuwa, ya taimaka musu, kowa ya dogara da kanshi da dama. Kuma daɗin daɗawa, wani abu da ya yi shine jihar Delta dai jiha ne akwai kusan ƙabilu kusan guda biyar, sannan kuma akwai 'yan Najeriya da suke a jihar Delta. Da ya shigo, tun yana kwamishina yake tafiya da mu 'yan arewa. Da ya shigo ya naɗa Bahaushe, yanzu haka mu Kanawa mu biyu ne.
Kai Bakano ne?
Ni Bakano ne.
Kake zaune a can Delta?
Nake zaune a can Delta, a can aka haife ni. Ni Bakano ne, ni ciyaman ne na alhazai. Akwai ɗan uwana Bakano, mutumin nan, ya take da suna, kusa da Gaya garin nan.
Wudil?
Yawwa, Wudil.
Ko Ajingi?
A'a, kusa dai da Wudil, kusa da Wudil ne, shi ma SA ne na gwamna. Sannan akwai mutumin Bauchi, mutanen Bauchi mutum biyu ne SA su ma na gwamna. Akwai mutumin Adamawa, akwai Basakkwace, akwai Bayarabe, akwai Inyamurai, akwai 'yan Kalba ma. Kusan duk 'yan Najeriya ya tattara su a cikin gwamnatinsa. Baya da ƙabilanci. Kuma mutum ne mai sauraron mutane, mutum ne mai son jama'a. Shi yasa na gaya maka cewa idan ya tafi can ya zama mataimakin shugaban ƙasa, aiki zai mai sauƙi. Tunda ka ga na gaya ma ya fara daga ƙasa har ya zo ya zama gwamna. Ya yi sanata fa, ka tuna. Ya yi sanata, ya yi sakataren gwamnati, ya yi gwamna sau biyu, na biyu yake. To kaga me zai abin nan ba zai samu wata matsala ba cikin gudanar da harkokinsa na gwamnati.
To, idan muka duba wannan abu da kake yi duk ka lissafo, ya yi titi, ya yi asibiti, ya to kusan abubuwa da Najeriya da take fuskanta, ƙalubalen da take fuskanta shine matsalar tattalin arziki da kuma tsaro. Kuma ban ji ka faɗi irin waɗannan abubuwa da ya yi na kamar wanda abubuwa ne na kamar za mu iya cewa tattalin arziki. Kafa ka ce ya yi vocational school, ya mutum ya yi vocational school da bambanci technical school.
Wajen koyon sana'o'i shi ne.
To, akwai bambanci da kuma yadda za a tsara yadda mutum zai ɗore ya ci gaba da tafi da rayuwarsa, that is kamar mu ce policy kenan. Shin akwai wasu abubuwa da yake shiri ne wanda zai zama mai ɗorewa a kai wanda ya yi wanda al'umma za su ci gaba da amfana? Sannan maganar tsaro, shin akwai wasu abubuwa da yi wajen tsaro na wannan jiha tasa ta Delta wanda shi ne zai auna irin abubuwan da zai bayar akan waɗannan ƙalubale da ake fuskanta a Najeriya?
Ai mu jihar Delta, ka san da can kafin ya shigo ana ɗan samun matsaloli na Fulani da manoma. To da ya shigo aka zo aka zauna da Fulani da manoma, yanzu shiru kake ji. Idan ma an samu kuskure shanu suka ci gona, akwai shugabanni daga matakin local government zuwa matakin state da za a zo a zauna. Akwai masu ba wa gwamna shawara 'yan arewa, kamar yadda na gaya ma, har da Bafulatani muna da shi, wanda shi za a samu a zauna a daidaita a sulhunta. Shi yasa ka ga ba mu da matsalar tsaro a jihar Delta. Ba ma samun ƙalubale na matsalar tsaro. Idan abu ya taso za a haɗu, mun zama 'yan uwan junanmu, mu 'yan Najeriya ne, da Bahaushe da Inyamuri da Bayarabe da Urhobo da Itsekiri, dukkaninmu ɗaya ne, ba ma samun matsaloli a jihar Delta. Kuma game da maganar tattalin arziki, ka duba ka gani, jihar Delta ita ce na ɗaya a Tattalin arziki, a harkar tattalin arzikin Najeriya, jihar Delta ita ce na ɗaya a yau a Najeriya. Kusan komai da ake yi muna lissafi, ko kwangila za a bayar sai an lissafa, an ga abin da ya dace a yi kuma a yi. Kuma muna bin due process, ba a samun wani matsala, babu wani matsala na rashin tattalin arziki, ba mu da matsalar tattalin arziki a jihar Delta.
To, a kasancewar kamar wannan zaɓe da yake tunkarowa yana cike da ƙabilanci da kuma addinanci da kuma bambancin yare. Waɗannan abubuwan su ma wasu ƙalubale ne. Za mu so faɗaɗa irin duk da ya ɗauke ka daga jihar Kano ya baka ciyaman na hukumar jin daɗin alhazai a jihar Delta da wasu abubuwa da ya bawa Hausawa, akwai sauran al'umma a wannan yanki. Shin ya za ka kwatanta yadda yake mu'amala da su ba tare da nuna ƙabilanci ko kuma al'ummar suke zaune lafiya da shauran ƙabilu wanda ta salarsa aka samar da irin waɗannan abubuwa?
Wato kamar yadda na gaya maka tun farko, tun kan ya kai wannan mataki, yana tafiya da ƙabilu daban-daban na Najeriya, ba ma na jiharsa ba, na Najeriya. Kuma ana samun maslaha, ana samun daidaituwa, ba a samun matsaloli, ba wani bambancin addini. Yayin da za mu yi bukukuwan sallah, yana zuwa ya aiko mana da raguna da sauransu a rarraba wa jama'a. Kaga wannan ya nuna yana son mu, yana ƙaunar mu. Tun ba yau ba, tun kan ya zama gwamna, tun kan ya zama gwamna, har yau ya zo ya zama gwamna, bai fasa ba, yana yi. Ka tambayi, da za ka tambayi sarakunan mu da sauran za su gaya ma ana yi. Yana kula da kowane ɓangare, kowane ɓangare yana ba shi haƙƙinsa. Shi yasa baka taɓa jin wani rikicin addini ba a jihar Delta.
To a dunkule yanzu idan aka ce ga a jama'a an tara maka ka tallata shi mataimakin shugaban ƙasa wanda kusan kana ƙarƙashinsa kuma gwagwarmayar nan da kai ake yanzu, waɗanne halaye za ka bayyana nashi wanda har za ka iya siyan zuciyan al'ummar Najeriya?
Kamar yadda na yi maka bayani, na farko ana mutum ne mai gaskiya, mutum ne mai riƙon amana, mutum ne mai alƙawari. Yana da wani suna da jama'a suka bashi da yaren can Delta, ana ce da shi Ekwueme, mai cika alƙawari. Kaga wannan kyakkyawan zato ne. Mutum ne kamulin mutum, mutum nutsatse ne, bai da hayaniya, bai da rigima, bai da rena mutum. Ko babba ne kai, ko yaro ne, ko ƙarami, ko mace ko namiji ne, in ka kirawo shi zai saurare ka, ko ganin ka yi zai tsaya. Ya aka ya wane, ya wane. Na gaya ma ɗan siyasa ne da ya fara tun daga matakin ward har ya kai ga sama. Ka fahimta? To yana da waɗannan qualities, kuma ba ruwan shi da bambancin addini, babu shi. Ba ruwan shi da nuna kai musulmi ne ko kai kirista ne, ko ka san da yawa wasu ba su da addini, ba ruwan shi da wannan. Ya ɗauke mu matsayin 'yan Najeriya, 'yan uwan juna ne, kuma dole ne mu zo mu yi wa Najeriya aiki, mu taimaki Najeriya, a kafa gwamnati da za ta yi wa 'yan Najeriya adalci, da za ta yi wa 'yan Najeriya ayyuka, da za ta yi abubuwa da dama wanda talaka zai ji daɗi. Yanzu yau in ka tashi za ka je Abuja ko za ka je Delta, za ka ga ba hanyoyi, ba hanyoyi Najeriya. Talaka na wahala a Najeriya. To mutum ne da yake so a zo a zauna a gyara. Ɗan Najeriya idan ya tashi daga nan zai tafi Lagos, baya tunanin, baya fargaba, baya tunanin ko zai haɗu da ɓarawo, ko zai haɗu da waɗannan 'yan bandits ɗin nan, ko za a sace shi, ko wani abu zai faru, baya wannan tunanin. Yana so Najeriya ta dawo kamar da, wanda yanzu idan ka tashi daga nan za ka je Kurmi, ko da motar ku ce ta lalace, za ga mutanen da ke ƙauyen nan sun fito sun taimaka muku, wannan ya kawo ruwa, wannan ya kawo abinci. Haka muke so, amma ba wanda za a gan ku a fita da gudu ba. Muna so Najeriya ta koma kamar da, a zauna lafiya, Allah mu samu ci gaba da kwanciyar hankali. Duk inda kake kai addininka, inda nake mai addini na, babu wani bambanci. Idan muka fita a matsayin mu na 'yan Najeriya, 'yan uwan juna ne, babu wani bambanci. Ka duba 'yan Najeriya za su je America, za su je Ingila, su tsaya takara kuma su ci zaɓe. Amma mu nan mu zo muna nuna bambanci, ko bambancin addini ko a'a, mu haɗa kanmu a matsayin mu 'yan Najeriya. Haka mai girma His Excellency Alhaji Atiku Abubakar yake so, kuma yana so ya kawo ci gaba mai ma'ana, a zauna lafiya, kuma ya farfado da komaɗar tattalin arziki. Kamar yadda na gaya maka, ya san economy sosai Alhaji Atiku Abubakar, saboda haka Tattalin arziki ba wani sabon abu ne.
tattalin arziki.
In Allah ya so yadda, mai girma Wazirin Adamawa zai farfado da tattalin arzikin Najeriya. Za mu koma muna sayan man fetur ₦50. Za mu koma kana sayan taliya ₦50. Za ka koma kana sayan shinkafa 6,000. Za ka koma kana bacci da idon ka biyu a gidanka ba tare da kana fargaba ba. Za mu koma za ka tashi daga nan ka tafi Lagos ba ka jin tsoro. Za ka tashi daga nan ka tafi Sokoto ba ka fargaba. Za ka tashi daga nan ka tafi Kalba ba ka tsoron tunanin wani abu. Insha Allah za mu samu Najeriya wanda za mu samu ci gaba, za mu samu kwanciyar hankali, za mu yi ɗan Najeriya zai bacci, talaka zai bacci ba tare da wani tunanin wani abu ba.
To yanzu idan na ce ka tallata shi ga 'yan arewacin Najeriya, yankin da ake cike da ƙalubale, tunda akwai ɗan takara shi Kwankwaso, sannan akwai shi kansa a mataimakin shugaban ƙasa daga jihar Borno, sannan shi kuma daga can yanzu. Me za ka ce wa 'yan arewa yadda za ka ce gashi Ifeanyi Okowa kawai gashi a karɓe shi?
Kusan duk ɗan arewa, kasan ɗan arewa yana jin labarai, yana san kuma abin da ke faruwa a Najeriya. Kana ganin ɗan arewa mutumin da yake ƙauye, kana ganin kamar bai san abin da ke faruwa a Lagos, ya sani, domin yana jin labaruka, yana da rediyo, ya san abin da ke faruwa. Kuma ɗan arewa ya san wane ne Ifeanyi Okowa, yana jin labarinsa. Kuma mu da muke jihar Delta muna bayani wane ne Okowa. Ba a taɓa samun sa, kamar yadda na faɗa, na karanto maka qualities ɗinsa. Mutum ne mai gaskiya, mai riƙon amana, mai alƙawari. Ka san ko a musulunci ana son mutum mai alƙawari, mutum mai gaskiya da riƙon amana. To duk yana da wannan qualities ɗin.
To lokacinmu ya riga ya tunkaro mu, za kuma mu karkare wannan tattauna tamu. Alhaji Awal Tukur, Chairman Pilgrim Welfare Board a Delta State, da me za ka karkare?
Wato da farko muna wa Allah godiya, kuma muna roƙon Allah ya da mana da Najeriya, Najeriya da za mu tunƙaho da Najeriya, Najeriya wanda talaka zai bacci, Najeriya wanda talaka zai ci abinci sau uku a rana, ba wanda talaka yake cin abinci sau ɗaya a rana yanzu ba. Muna son Najeriya wanda ɗan talaka zai tashi daga arewa ya je kudu baya fargaba. Najeriya wanda talaka zai yawo ya yi addininsa, babu wani tsangwama, babu wani abu nan. Kuma kamar yadda na gaya maka, mai gidana ɗan takarar mataimakin shugaban ƙasa na Atiku mutum ne mai son 'yan arewa, mutum ne wanda tun farko yana tare da 'yan arewa tun ba yau ba, mutum ne wanda ya tun da can ya yi sanadiyya da yawa daga cikinmu mun shigo gwamnati. Ka san ban gaya maka ba, farko tun 1999 na yi board member na hukumar alhazai shekara 8, kuma na zo na yi mai ba wa gwamnati shawara shekara 8. Yanzu kuma ni ne shugaban hukumar jin daɗin alhazai shekara 8. Kusan shekara 24 kenan ana dama da mu 'yan arewa a jihar Delta nan. Kaga duk wannan taimakon Allah ne da kuma taimakon mataimakin shugaban ɗan ƙasa Atiku Abubakar in Allah ya yarda. Domin dole ne ka san sai mutum ya sa hannu cikin al'amari. Muna kyautata zaton in Allah ya so ya yarda, insha Allah Alhaji Atiku Abubakar Wazirin Adamawa zai ci zaɓen da za a yi shekara mai zuwa insha Allah.
A masu kallon mu, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan dangane da wannan tattaunawa da muka yi da Alhaji Awal Tukur, wanda shine shugaban hukumance shugaban hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Delta, wanda kuma yana ɗaya daga cikin kwamitin yaƙin neman zaɓe na shi mataimakin ɗan takarar shugabancin ƙasa, wato gwamnan jihar Delta Dr. Ifeanyi Okowa, wanda a yanzu haka ake tunkarar zaɓukan shekarar 2023. Da Allah a lokaci mai zuwa nan gaba za mu sake gayyatarsa domin mu ji halin da ake ciki.
Allah ya mai da kai gida lafiya.
Amin, alfarma ne.
Ismail Yusuf Makwarari da na gabatar nake cewa madadin dukkanin waɗanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, a kasance da mu a shiri na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullah. Masu kallon mu, barkanmu da kasancewa da ku.